Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, a yau za mu ɗora akan bayanan da muka to muku da shi akan fa'idar wannan aya da Allah ya ce inna nahnu nazzalna zikira wa inna lahu lahafizun. Mu ne muka saukan muku da wannan alƙur'ani, mu ne masu kiyaye muku shi. Allah subhanahu ta'ala, wannan aya tana da matuƙar fa'ida dangane da malaman tajriba irin su Abu Hamid al-Ghazali rahimahullah, irin su Shehu Umar al-Andaki, yanda suka ce wannan aya fa ana sarrafa ta malaman tajriba. In nace tajriba fa, malamai masu gwadawa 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 har su tabbatar kaza fa yana yin kaza. Mun tsaya a can wannan bayani namu na farko, to yau wannan ɗori ne akan wancan bayani na biyu. Yau za mu buga muku yadda malaman tajriba suke sarrafa wannan aya ta inna suke karanta wannan aya adadin mursalai 313 su tofa a cikin ruwan Zamzam, sannan su tashi tsakar dare a dinka ba wa yaro ko babba yana sha, ana shafa masa a tsakiyar kansa. Malaman tajriba suka ce Allah zai bashi kaifin hadda, kaifin kiyayewa, da ya ji abu ya riƙe, da ya ji abu ya haddace. Yan uwa, wannan fa aya ka kuma ta fa shi Ƙur'ani ba abin da ya bari. Babban malami Abu Hamid al-Ghazali ice dangantakar zuciya da ainihin ƙwaƙwalwa a nan ne dukkan ajiye store store na ajiyar abubuwa yake na mutane. Shi yasa likitocin zamani ma suka ce ita kanta heart, ma'ana heart anatomy, suka ce ita kanta zuciya tana da sassa fa guda huɗu. Akwai abin da suke cewa upper chambers, akwai kuma lower chambers. Upper chambers shine ya haɗa da abin da suke cewa left atrium da kuma right atrium, kaji biyu fa kenan. Sannan ita kuma lower chambers ita haɗa da abin da suke cewa left ventricle da kuma right ventricle. Duka waɗannan su ne manyan sassa guda huɗu da suka haɗa ainihin ita zuciya, waɗanda suke da manyan ayyuka daban-daban wajen haddace abubuwa daban-daban. Yan uwa, ku dinga subscribing kuna bibiyan mu ga masu sha'awa domin ku fa'idantu da abubuwan da za mu dinga kawo muku nan gaba kaɗan. Za mu kawo muku akan fa'idoji da suke kawo rahin mantuwa.